Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 9. Hajiya ta miƙe tsaye ta nufi wardrobe ɗinta, ta ɗauko kuɗi kimanin 20,000, ta jiyo ta dawo kusa da Nana ta miƙa mata. Karɓi wannan ki sai wani abun. Da sauri Nana ta sa hannu ta karɓa tana murmushi. Na gode. Ita ma Hajiya murmushin ta mayar mata. Sai ta sa kuɗin a cikin aljihun wandonta ta juya tana ɗingishi ta fita daga ɗakin. Hajiya ta bi ta da kallo tana murmushi. Hakan da Hajiya ta mata ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Dama can ta san babu mai son ta sai Hajiya, domin ta fi kowa sakar mata kuɗi ita da Hajiya ƙarama. Sai da ta fito daga ɓangaren Hajiya gaba ɗaya, sannan ta fito da kuɗin daga cikin aljihunta ta ƙirga. 20,000 ne cif, ta maida su inda suke ɗazu, sannan ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɓangaren su. Imagine, wai Musu ne tafi bai min sallama ba? Cewar Zainab tana mamakin tafiyar tasa ba tare da saninta ba. Yana busy ne fa, kuma dama Mama Fulani kawai ya kawo. Any problem? Shatima ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. No, kawai tafiyar tasa ce a bazata. Ita ma Mama Fulanin ban ganta ba ai, ko tare suka tafi. Tana cikin gari gurin ‘yan uwa. Ya ba ta amsar har lokacin bai kalle ta ba, sai aikin taɓa kwamfutarsa da yake. Ita kuma tana shafa wani mai a fuskarta, jikinta sanye da kayan bacci wando da riga. Suna haka Nana ta shigo falon ta nufo inda suke. Dan kamun ta zauna Zainab ta ce Amina neman ki. Me kuma na yi? Zainab ta yi murmushi. Sai kin wani abu Ammi za ta neme ki? Haba baby. Ta shiga ɗakin ki ne bata ganki ba, na faɗa mata kina ɓangaren Hajiya. Shine ta ce idan kin dawo na turo ki. Ta juya ba da ranta ya so ba ta nufi ɗakin Ammi. A kan kafet ta same ta sanye da hijab, hannunta kuma riƙe da carbi. Ta ƙarasa ta zauna a bakin gado tana turo baki da ƙin kallon mahaifiyar tata. Ami bata koma ta kanta ba ta kalle ta a natse tana faɗin ya jikin naki. Da sauƙi. Na shiga ɗakin ki ban same ki ba. Zainab ta ce min kin je ɓangaren Hajiya Bilki. Me kika je? Na je na faɗa mata duk abin da Baba Waziri ya mun ne. Da kika faɗa mata sai ta yi miki maganin me? Sai kawai ta turo baki ta miƙe tsaye ta nufi hanyar fita, har sai da Amin ta daka mata tsawa. Nana, ina magana zaki tashi ki fita? Ta sake juyawa tana turo baki, amma bata dawo ta zauna ba. Dama ina san ba so na kike ba. Gidan nan daga ya Shatima sai Hajiya ƙarama, sai Hajiya babba ne kaɗai suke so na, sai mai martaba. Miƙewa tsaye Ammi ta ƙarasa inda Nanan take, ta fusgo ta da iya ƙarfinta ta jefar da ita a ƙasa. Kanta ya bugi gadon ɗakin, a take ta buɗe baki ta fara ihu, dama kukan na kusa. Da gudu Zainab da Shatima suka shigo ɗakin. Zainab ta nufe ta da sauri ta riƙe ta. Ban mata komai ba ta jefar da ni ƙasa. Ta faɗa cikin kuka tun kafin ma Zainab ɗin ta tambaye ta. Oke, tashi mu tafi ɗakin ki. Da taimakon Zainab ta miƙe tsaye suka fice daga ɗakin. Shatima kuma ya zauna kusa da mahaifiyarsa yana nazartar yanayinta. Ammi ki riƙa ɗagawa Nana ƙafa, har yanzu yarinya ce, bata isa ta yi irin wayan da kike so ta yi ba. Ammi ta kalle shi, wata yarinya kamar ta san ciwon kanta. A ce Nana ban isa in ce kar ta yi abu ba ta bi umarni na? Ban isa na hana ta bata hannu? Bata san komai ba sai a bata kuɗi a yi mata kaza? Abin ya fara yawa. A ce Nana idan ta ga kuɗi sai ta sa hannu ta sata? No, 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 no. Nana ba za ta taɓa haka ba insha Allah. Ammi ki daina mata wannan fatan dan Allah. Tana ɗauka ne saboda tana gani a gidansu ne. Kuma wannan halin da ta yi wayo za ta daina. Ammi bata ce komai ba, sai sauƙi ajiyar zuciya kawai. Jimri Hajiya babba ya sa Shatima miƙewa tsaye ya fito falo. Cikin girmama ya gaishe ta ta amsa mishi da fara'ata, kamar dai koyaushe tana ƙare masa kallo. Hajiya Zainab tana ciki? Eh, tana ciki. Binsa ta yi da kallo har sai da ya isa gurin da kwamfutarsa take, sannan ta ɗauke kai ta tura ƙofar ɗakin Ammi ta shiga. Daga bakin ƙofar ɗakin ta tsaya tana kallon Ammi. Hajiya Zainab kin kyauta kenan? Ammi ta mata kallon rashin fahimta. Me ya faru? Ƙara so mana kika tsaya daga bakin ƙofa. A'a, bar ni a nan. Da ina da muhimmanci a gare ki aida da kanki zaki aika min abin da ya samu Nana. Ko ba komai Nana ‘yata ce kuma surukata, ina da haƙƙin sani. Surukata ya fi komai yi wa Ammi zafi, domin har ga Allah ba ta son haɗa na Salim da Nana. Sai dai babu yadda ta iya, tunda sai da aka tambayi Nanan da kanta ta ce tana son shi, sannan aka yi musu baiko. Murmushin ƙarfin hali Ammi tai tana ƙoƙarin mai da abin ba komai ba. Haba dai, dan ɗan wannan sai a ce sai an tashi hankalinki? Garin shiriri ta ne ta je ta ji ciwo, kuma ba wani rauni ne sosai ba. Kin dai san halin Nana da raki, shi ne kawai. Ko da a ce ba ni na haifi mijin da za ta aura ba, na ga dai ni ma uwa ce a cikin gidan nan.
Ko ciwon kaina na take ya kamata a faɗa min. Abin da kike yi san bai yi ba. Yau idan mai martaba ya faɗi ya mata haka za mu zauna a cikin gidan nan cikin rashin haɗin kai? Idan yau kika faɗi kika mutu ni zan riƙe Nana. Ya kamata dai a gyara. Tana faɗar hakan ta juya ta fice daga ɗakin rai a ɓace. Sai dai ɓacin ran iya fuska ne kawai, bai kai zuci ba. Ammi kuma ta ja dogon numfashi ta sauke tana limshe ido. Ba tun yau ba idan ta haɗu da abokiyar zaman ta sai ta faɗa mata wata magana mara daɗi. Me ya kawo maganar mutuwar mai martaba ko tata a nan kan abin da bai kai ya kawo ba? Sai da ta fice daga ɓangaren sannan Shatima ya miƙe tsaye, ya rufe kwamfutarsa ya ɗauka ya nufi ɗakin Nana. Zaune ya same ta ita da Zainab suna ƙirƙira dariya. Bakin ƙofar ya tsaya yana kallon ta da murmushi. Ya Shatima zo nan. Ya ƙarasa ya zauna ɗaya ɓangaren da ta nuna masa da hannu. Me kuke kallo? Komedi. Ta amsa masa tana karɓar waya daga hannun Zainab ta miƙa masa. Kaɗan ya kalla ya miƙe tsaye. A sha kallo lafiya. Ya juya ya fice. Ita ma Zainab ɗin ta miƙe. Bari na je ne wanka kamun na shirya kin gama. Oke. Ta ci gaba da kallon hankalinta kwance bayan Zainab ta fice. Shatima na fita daga ɗakin Nana ya nufi ɗakin da ya ajiye yaransa. Ya ɗauko su ya dawo da su ɗakin su, wanda Falmata ta yi masa tas sai ƙamshi yake. Falmata. Kamar wacce za ta sanar da mutuwar wani, haka ta shigo cikin gidan cikin tsananin tashin hankali da fargaba. Ga tsoron da ya cika mata zuciya har ya bayyana a fuskarta. Dan daga sallamarta za ka fahimci akwai damuwa da tashin hankali a tare da ita, balle kuma idan aka yi arba da fuskarta. Kamar mai koyon tafiya haka ta ƙarasa kusa da Tumba, wadda ke aikin tsintar shinkafa ta risina. Kan ta ce komai hawaye ya fara isar da saƙon abin da za ta sanar. Umma dan Allah ki ya haƙuri. Tumba ta aje tiran shinkafa tana mata kallon uku saura kwata. Ban gane ne haƙuri ba. Me kika yi min macuciya? Ta yarfar da hannu. Sun kore ni daga aikin. A take Tumba ta saka salati. San bata kawo kora daga aiki Falmata za ta faɗa ba. A ɗaukar ta wani laifin ma ta yi mata daban. Amma wannan ya kin cika ‘yar baƙin ciki. Ɗan kuɗin da za mu samu kike wa hasada? Ni za ki wa cuta? Da sauri Falmata ta girgiza kai tana wani irin kuka mai ban tausayi. A'a wallahi, ba dan shi ba ne. To me kika yi suka kore ki? Ta ya za su kore ki haka kawai ba tare da kin musu komai ba? Ba ta ɓoye mata komai daga abin da ta aikata ba, wanda take tunanin hakan ne sa aka kore ta. Wato tofa Luma addu'a har mahaifinta ya gani. To uban waye kai ki musu addu'a? Ke ashi biyar neman yabo ko? Mahakira shegiya yar iska. Ni za ki wa bakin ciki? Bar baban ke dawo, sai na miki wanda ya fi wannan. Tana faɗar hakan ta miƙe tsaye ta kai hannunta ƙirjin Falmatan, ta fara murzawa da iya ƙarfinta. Wani irin kuka Falmatan ta saki tana riƙe hannunta. Umma ciwo, mutuwa, don Allah ki yi haƙuri. Bata saurare ta ba sai da ta murje iya yadda take jin za ta iya cutar da ita. Tunda ta san idan aka murza ƙirjin budurwa mai tasowa, ciwo take ji sosai. Haka rana Falmata ta wuni ƙirjin nata kamar dutse, yana mata ciwo bayan nauyi da ya mata. Bayan sallar isha tana zaune saman tabarma ita da Naja sai dariya take mata. Ita kuma ta takure guri ɗaya tana tunanin abin da Tumba za ta sa babanta ya mata. Sai ta ji sallamarsa. Wani irin tashi hankali ta ji kamar an ce mata ga mutuwar ta nan. A yau Naja ce ta amsa sallamar tasa, ta je ta karɓo leda hannunsa tana masa sannu da zuwa, sai fara'a take. Baba sannu da zuwa. Falmatan ta faɗa muryar tana rawa tana masa wani irin kallon tsoro, dan jin take kamar ma tumbanta mata sharrin ne. Sai aka yi sa'a yana kawowa daidai inda take tsaye. Tumban ta fito daga ɗakinta tana faɗin to malam sai ka san abin yi. Fulani dai so take ta lalace. Dan kama ta ne a ƙofar gida ita da wani da ban san kowaye ba yana taɓa mata ƙirji. A bala'in firgice Falmata ta miƙe tsaye tana kallanta. Ta ko zaro mata idanu tana faɗin ko ƙarya nake yi. Falmata ta girgiza kai da sauri. A'a, ba ƙarya kike ba Umma, amma wallahi ba zan ƙara ba, dan Allah ku yi haƙuri. Tun kan ta ƙarasa baba ya wanke mata fuska da mari mai kyau guda biyu. Ya sa ƙafarsa ya shure ƙafafunta, ta faɗi ƙasa tana jin kamar babu naman fuska a fuskarta. Ga kunnenta ya mata wani dum, jinta ya koma daga wani dogon zango. Kamar an aiko shi ya hau dukanta yana faɗin shi za ta jawo abin kunya? Gaba ɗaya sai ta kasa kuka, komai yana zuwa mata ne kamar a mafarki. Gashi ba ta jin komai daga abin da baban yake faɗa. Kamar mai dukan namiji haka baba ya riƙa shurin Falmata yana dukanta, har da sa kafa sai danne mata ruwan ciki sai da ta yi amai. Lokacin ne tun ta rugo da gudu ta riƙe shi tana kuka. Haba malam, daga faɗa maka abu dan ka mata faɗa sai kuma ka hau mata wannan dukan? Idan ka kashe ta fa, yarinya marainiya za ka mata wannan dukan? Kuka take riri tana faɗin hakan iya ƙarfinta, wanda ya sa maƙota suka shigo suna tambayar ba'asi. Babu abin da ta rage sai wanda ma ta ƙara, da cewar wani ta gani yana taɓa ƙirjin Falmata.
A lokacin ne Falmatan ta ji wani irin kuka ya zo mata da ƙarfi. Ta shiga ambatan Allah tana kiran mahaifiyarta da ba ta raye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, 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 na shiga uku, mutuwa zan yi, ba na jin komai. Mama, baba, baba. Da yunƙura za ta tashi sai ta ji ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta koma ta kwanta tana riƙe kunnuwanta, tana wani irin kuka mai shiga zuciya. Tun ba ta nufi inda take ta riƙe ta tana kuka, kamar ba ita ta kitsa komai ba. Ƙoƙarin ɗaga ta take amma Falmatan ta kasa tashi. Kuka kawai take. Mutane wasu na bata haƙuri, sai dai mafi yawa sun girgiza da jin dalilin dukan da mahaifin nata ya mata. Domin Falmata yarinya ce mai nutsuwa da kamun kai, wacce ake ganin kamar babu kamata a cikin unguwar. Wasu cewa suke sai dai idan saurayi ne yake son lalata ta, amma Falmata ba halinta ba ne. Wasu kuma sun yarda, wanda hakan ɓacin suna ne a gare ta da kuma tarbiyyarta. A yadda kowa ke ganin Tumba tana riƙon Falmata tana mata gatan da ba ta yi wa Najama da take ‘yarta, sai suka yarda da abin da ta faɗa, don ganin su ba za ta mata sharri ba. Haka aka ci aka siɗe, Falmata na kwance a gurin tana kuka, ba ta jin abin da mutanen ke faɗa, har sai idan sun yi magana ne da ƙarfi. Fuskarta ta kumbura sosai, ƙafarta sai ciwo take mata kamar an cire mata. Sai da dare ya raba sosai sannan ta rarrafa da kyar ta shiga ɗakin su. Bata ko ƙarasa kan shimfiɗarta ba ta kwanta a ƙasa a gurin tana kuka a hankali. Babu komai a ranta sai kewar mahaifiyarta da kalaman da ta mata na bankwana. Zan tafi na baki cikin tare da Fulani. Allah ya zama gatanki. Na san za ki sha wahala kuma za ki ga bambanci da ƙiyayya. Amma ki riƙe Allah, shi zai miki gata, kuma kar ki wasa da addu'a. Mama, ta kira sunan mahaifiyarta ta hankali tana jin kamar a ce tana kusa da ita, sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Da wani irin zazzaɓi Falmata ta farka, fuskarta ta kumbura, haka jikinta sai ciwo yake mata. Idonta ma ya kumbura sosai sakamakon kukan da ta kwana tana yi. Babu abin da ta fasa daga cikin aikin gidan da ta saba. Ta sani sarai idan ta saka ƙiuya ko ta ce ba za ta yi ba, to wani ƙarin wahala ne. Tana aikin tana kukan zuci har ta yi aikin ta gama, sannan ta dawo ɗakinsu ta zauna ta gefe ɗaya, don ba ta iya zama daidai. Tun ba ta shigo ɗakin tana ƙare mata kallo. Ba za ki tashi ki je gurin aikin ba? Kallon Tumbar ta yi kamar za ta fasa kuka. Ba ta ji me ta ce ba, sai dai ta ga bakinta yana motsi. Ban ji komai ba Umma. Ta faɗa muryar tana rawa kamar yadda jikinta ma yake rawa, dan ganin take kamar dukanta Tumban za ta yi, ko ta sake mata wani mugun sharrin. Wani kallo Tumba ta yi mata. Ni za ki zo da wata sabuwar siyasa? Ganin Tumba na nuna kanta da yatsa ya sa ta nemi duk inda wani kuzari yake a jikinta, ta tattaro shi ta miƙe tsaye. Ta ƙarasa kusa da Tumban don jin abin da take faɗa. Wallahi ban ji me kika ce ba Umma, ba na ji sosai. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Don ba ta san Falmata ba za ta mata ƙarya ba, ba za ta mata haka da gangan ba. Yanayinta kaɗai ya isa ya sanar da gaskiyar haka. Ta ɗan taɓe baki, sai a lokacin ne take girmama marin, domin ba marin wasa ba wa Falmata ba. Gashi fuskarta ma har ta kumbura. Cewa ne ki tashi ki tafi aikin. Dan ba ta maimaita mata cikin ɗaga murya yadda za ta ji. A take Falmata ta fara murza yatsun hannunta. So take ta sake tana mata cewar an kore ta, amma sanin wace Tumba ya sa dole ta yi shiru ta sauke kanta ƙasa. Ba za ki je ki ba su haƙuri ba? Wannan karan ta magana da ƙarfi don Falmatan ta ji. To, ta amsa tana motsa jikinta da kyar domin ba ƙaramin tsami ya mata ba. Tumba ta juya ta fice daga ɗakin. Falmata kuma ta nufi gurin hijabinta ta saka ta fito. Da gangan Tumba ta kira ta ta karɓi ɗumamanta, ganin baba na tsaye yana shirin fita. Falmata ta nufi inda Tumban take da zummar ta karɓa, ba don ta ji abin da ta ce ba, sai don ta ga tana miƙo mata kwananta. Ba don kuma tana jin yunwa ba, domin komai ya fitar mata a rai. Kan ta ƙarasa baba ya daka mata wata tsawa. Kar ki karɓi abincin nan, ba za ki sake cin abincin gidana ba tunda kika zaɓi ki zama 'yar iska. Cak Falmata ta tsaya ta kasa ƙarasawa. Ta ji abin da baba ya ce, saboda yanayin muryarsa irin mazan nan ne da idan suna magana suna ɗaga murya ne, balle kuma ita da baya iya mata magana a hankali. Haba malam, ai ba a horo da yunwa. Na san Falmata ta yi laifi, amma ka dubi girman Allah ka yi haƙuri, ba a biya ta yaro. Ni dai na faɗa miki, ban yafe ba a bata abincin gidana, don ba zan iya ciyar da karuwa ba. Ya faɗa kai tsaye, sannan ya nufi ƙofar fita ko inda Falmatan take bai kalla ba. Baki sake Falmata ta bi shi da kallo, hawaye na sako mata, zuciyarta na mugun ƙuna. Kafin ta kalli Tumba wacce ke kukan ƙarya. Wallahi da na san haka abin zai kasance da ban faɗa maka ba. Wannan abu ai bai min daɗi ba ni Ramatu. Bata iya jiyo komai ba, Amma tana ganin yadda bakinta ke motsi, ta san kuma kukan na munafurci take. Ta san ta shirya komai ne. Da kyar Falmata ta haɗe abin da ya tsaya mata a wuya, sannan ta nufi ƙofar fita, tana jin kamar ta mutu a yau ta huta. Ta ya za ta yi rayuwa a gidan ubanta kuma a ce ba za a bata abinci ba? Me yasa tun ba za ta mata haka? Me ta mata? Saboda ta faɗi gaskiya? Me kai ta ma faɗar gaskiya? Me yasa ta aikata tun farko? Tana tafiya tana tambayar kanta, tambayar da ba ta da amsa. Hawaye ko sai aikinsa suke a fuskarta. Gidan su ƙawarta Khadija ta nufa, ta same ta a tsakar gida tana wanki, kasancewar Asabar ce babu makaranta. Khadija na ganin Falmata hankalinta ya mugun tashi. Inna lillahi, ke lafiya? Me ya same ki? Bata ji abin da Khadijan ta ce ba, amma tabbas ta ga bakinta na motsi. Hakan ya sa ta fashe da kuka, don ta san an nakasta ta kenan. Khadija, Umma ce ta min sharri, ta ce wa baba wai ta gani da namiji yana taɓa ni. Baba ya min mari biyu kuma ya dake ni, ya ce kar a sake bani abincinsa. Khadija, ba na iya ji yanzu sai an yi magana da ƙarfi. Na shiga uku. Wani irin rirriƙe ta Khadijan take, a take ku kuka ya samu hanyarsa. Ita ma Khadijan sai ta fashe da kuka, ita da ƙawata ta aka rasa mai rarrashin wani. Mahaifiyar Khadijan ma ta saki tsintsiyar hannunta tana hawaye. Wai me kika tare wa matan nan ne? Wani irin zalunci ne wannan? Allah ya isar miki Falmata, Allah ya saka miki. Khadija ta faɗa cikin kuka, kamin ta kama ƙawata ta suka nufi baranda suka zauna. A gidan Falmata ta wuni, Khadija da mamanta suka kitsa mata idan ta koma ta ce da Tumba ta je gurin aikin, kuma ta ba su haƙuri sun maida ta. Kullum idan ta tura ki aikin ki taho nan ki zauna, idan lokacin komawar ki gida yayi sai ki tafi. Abinci kuma ki zo nan ki riƙa ci kullum. Maman Khadija ta faɗa mata a kunna cike da tausayawa, domin idan bata mata raɗa ba, ba za ta ji abin da take faɗa ba. Falmata ta gyaɗa kai. Na gode. Ba komai, ai yi wa kai ne. Wannan rashin imani na Tumba ya yi yawa. Ko dan tana ganin ba ita ta haife ki ba ne. Wannan wace irin zuciya ce? Allah zai saka mata insha Allah. Khadija ta faɗa tana share wa Falmata hawayenta. Sai da Falmata ta auna lokacin komawarta, sannan ta fita daga gidan su Khadija. Ta kama hanyar gida tana jin tsoro, dan ganin take kamar asirinta zai tonu, Umma ta gane bata je aikin ba. Uncle AA. Tun shekaran jiya da ya haɗari da Nana bai sake fita aiki ba. Ba don kuma baya iya fitar ba, sai dai ya amfani da accident ɗin, ya ce masa ba shi da lafiya zai ɗauki sati yana jinya. Tsoro ya cika masa ciki. Yana ganin kamar idan ya je aikin zai iya haɗuwa da Nana, ta kira wani ta ce gashi nan a kama shi. Wataƙila ma babanta soja ne ko alƙali, a masa ɗaurin goro. Anti Rabi kan ba a magana, domin ko ƙofar gidan aka taɓa sai ta ji kamar an zo tafiya da ita ne da AA. Babu irin gargaɗin da ban maka ba, amma baka ji ba. Gashi nan ka je ka kwaso mana abu, kai baka cikin nutsuwa, ni ma bana ciki. Kalla Anti Rabi'u yana murmushi, duk irin tsoro da fargaban da yake ciki, idan ya tuna da Nana da yadda take wasu ɗabi'unta, sai ya samu kansa da annashuwa. Lallai fa, wannan shine ƙilu ya ja bau. Kai, amma dai gaskiya AA kana ɗauko magana. Ko ya za a ƙarƙe? Maɗi da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.